أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Za mu tashi burhanul huduth, burhani na biyu kenan. Samatu shek yake cewa min albarahin allati yustadallu biha ala isbat wujudi khaliqil kawn burhanul hudus. Daga cikin hujjoji, dalilai da ake kafa dalili da su ala isbat wujudi khaliqil kawn, wurin tabbatar da samuwar mahaliccin duniya, shine wannan burhan ɗin, burhanul hudus, hujja ko dalilin samuwa ko faruwa. Wa huwa al-mashhur inda al-mutakallimin. Wannan kuma dalilin hujja ce wacce take mashhuriya a wajen malaman tauhidi, malaman ilmul kalam, wato dukkanin suna amfani da wannan hujja din. Wa taqrirul burhan yatawaqqafu ala ta'rif al-hudus wa aqsamuhu awwalan wa isbat al-hudus al-alam thaniyan. Yace to kuma yin bayani takaririn wannan burhan din, in muna so mu yi bayanin shi a gane, to hakan ya tawaqqafu ala ta'rif al-hudus wa aqsami, zai tsayi dole sai mun yi ta'arifin me ake nufi da hudus, sannan ya kashe kashen sa yake. Dole sai mun fara yin wannan bayanin awwalan, sannan kuma mu yi bayani akan me isbatu hudusul alam, tabbatar da faruwar duniya, cewa alam hadisa ce, fararriya ce. Tabbatar da wannan kuma shine thaniyan, shine zo na biyu. Idan muka yi ta'arifin me ake nufi da alhudus, sannan ya kashe-kashen hudus yake, sannan kuma sai mu magana akan ya za mu tabbatar da cewa ita duniyar hadisa ce. Wayannan abubuwan guda biyu su ne za su yi mana shimfiɗar mu tabbatar da dalilin burhanul hudus. In ba mu manta ba, a darsin da ya gabata shi wannan ya yake da suna David Hume ɗin ya kawo ishkaloli, wanda ishkalolin malam yake cewa abin da zai warware su ne waɗannan dalilan da za mu fara kawo. Ta'riful hudus wa aqsamuhu. To za mu fara da ta'rif, me ake nufi da hudus, sannan kuma me kashe-kashen sa. Yace al hudus wasfun lil wujud bi itibari kaunihi masbuqan bil adami wa huwa ala qismain. Al hudus wasfun lil wujudi, siffa ce ta samuwa, wani abu ne da yake samamme a siffanta shi da wannan abin. Ta yaya ake siffanta shi? Bi itibari kaunuhu masbuqan bil adam, ta hanyar la'akari da kasancewar shi babu ta gabace shi. A ce wannan abin wujudi ne, samamme ne, mawjud. To ta kallon cewa akwai babu da ta gabace shi, sai a siffanta shi da siffar hudus, cewa shi hadis ne, shi fararre ne, samamme ne. Ta aka yi zama samamme? Saboda babu ta gabace shi. Da wannan lihazi din, da wannan itibari din ake siffanta shi da wannan. Sannan ya gasu kashi biyu wannan hudus din, faruwar ko samuwar. Al'awwal, kashi na farko, alhudusu zamani. Akwai hudusu zamani, faruwa ta zamani. Me ake nufi da faruwa ta zamani, ta lokaci? Wa huwa masbuqiyatu wujudi shay'in bil adami zamani, shine gabatuwar samuwar wani abu da rashi na zamani. Wato wani abu ya zamanto akwai wani lokaci da babu shi. In ya zamanto samuwar wannan abin wani lokaci ya gabace shi wanda da babu shi a wannan lokacin, to sai a ce wannan shine mai hudusu zamani. Wato akwai wani zamani da ya zo wanda wannan abin babu shi, shi ake cewa hudusu zamani. Ga misali zai bayar, ya ce ka masbuqiyatul yawm bil adam fi ams, kaman gabatar Yau ta hanyar rashin gabatuwar rashi a yau na jiya. Yau wace rana muke ciki?
Laraba.
Yau ba mu da Laraba ba misali? To ai jiya ta zo. Jiya akwai yau?
Jiya babu yau.
Babu. Kenan wani zamani jiya ya gabaci me? Ya gabaci yau. Da haka yanzu yau ta zamanto me? Hadisa ce, fararriya ce akan zamanin jiya, saboda wani zamani, wani lokaci ya gabace ta, shine jiya.
Jiya.
Ga wani misalin: wa masbuqiyyatu hawadisul yawm bil adami fi ams. Shi ma yanzu ba yau din ba, hawadis, ai akwai wasu abubuwa da suka faru a yau. Wayannan abubuwan da suka faru a yau su ma wani lokaci ya gabata wanda babu su. Yanzu karatun da muke yanzu, jiya an yi shi? Ba a yi shi ba. An yi maulidi yau a Hausa, jiya an yi? Ba a yi ba. Wayannan hawadisul yawmiya din wayanda suka faru a yau, ai akwai wani zamani da ya wuce wanda ba a yi su ba, babu su, ba su gabata ba. Kamar jiya, zamanin jiya ba a yi wasu hawadis ba su faru ba wayanda yau suke faruwa. To wayannan duka misali ne mai cewa akwai wani zamani da yake gabatar wani abu. In ya zamanto wannan abin, wannan zamanin da babu shi ya gabace shi, shi mace mishi mai hudusu zamani. Na biyu shine alhudusu zati. Shi kuma faruwarsa, kasancewar shi samamme, fararre na zati ne. Shine wa huwa masbuqiyatu wujudi shay bil adam fi zatihi. Shine mutum ya zamanto wannan abin adam ɗin ta gabace shi ne a zatinsa. Wato wannan abin a zatinsa babu shi kwata-kwata, sannan sai me? Sai ya samu. Wato shi babin adamiya ɗin ta faru ne ta me? A zatinsa, ba a lokaci ba. Kamar na farko hudusu zamani, shi abin akwai shi amma wani lokaci ne ya gabace shi. Kamar yau Laraba, tun kafin je dama akwai Laraba, akwai Alhamis gobe, amma bata zo ba. To wannan lokacin da ya gabace tare da cewa akwai ta, ita ake cewa, shi ake cewa mai hudusun zamani. Amma hudusun zati shine kwata-kwata abin ne babu shi kafin wannan lokacin. Wato adamiya din ta zatinsa ce. Shi sa malam ya ce wa huwa masbuqiyatu wujudi shay'i bil adami fi zatihi. Ya zamanto adam ta gabaci wannan abin amma a zatinsa, baban a zatinsa take, ba lokaci ba ne bai gabace shi. Shine ba da misali ce ka jami'il mawjudatil mumkina allati laha alwujud bi illa kharija min zatiha. Misali shine duk wasu mawjudat wayanda suke mai mumkina, duk abin da yake mumkinul wujud ne, wanda ya kasance samuwarta, illar samuwarta wani abu ne wanda yake daga wajenta. Duk abin da ya zamanto illar samuwar shi daga zatinsa ba ne ba, kaman Ubangiji kenan. Ubangiji shi illar samuwar shi zatinsa ne, amma duk abin da ba Ubangiji ba, mai abin da ya samar da shi zaka samu wajensa ne, kharijatan min zati, ba daga zatinsa ba ne, ba wani abu wanda zatinsa ya samar da kai karan kanshi sai samuwar Ubangiji madaukakin sarki. To duk irin wayannan abubuwan, mutum a asalin shi, a zatin shi, an yi lokacin daga baki ɗayansa me babu shi, wannan babin ta gabaci zatinsa ne. Duniya, sama, ƙasa, duk wayannan abubuwan mawjudatul mumkina, duk wani abu wanda ke mumkinul wujud ne, ba wajibul wujud ba ne, to zaka samu cewa wannan abin a zatinsa akwai wani me, akwai babu da ta gabace shi. Shi sa ake ce mishi samuwar shi samuwa ce mai hudusun zati, wato a zatin abin da babu shi. Shine bambancinsa da zati da zamani. Ya ce walaisa laha fi mahiyatuha wa haddu zatuha illa al-adab. A haƙiƙanin mahiyar wannan abu, wannan shay'u din, da zatin shi babu ci. Dan adam a haƙiƙanin shi me babu ne, sai aka samar da shi.
Duniya a haƙiƙaninta mecece? Babu ce. Sai me? Sai aka samar da ita. Da dukkan sauran mumkinat, dukkaninsu a haƙiƙar mahiyarsu daga babu ne aka samar da su. Yace haza hasilu ma zakaruhu fi ta'rifil hudus. Wannan shine gaba ɗaya abin da muke so mu ambata a cikin ta'arifin hudus, wa taqsimuhu, da kuma kashe-kashensa, qassama shi ila az-zamani wa zati, zuwa ga hudusul zamani da kuma hudusul zati. Wa tafsili yutlab min mahalli, wanda yake son kuma faɗaɗawa sai neme shi a mahallinsa, nan ba mahallin tafsili ba ne ba. Sannan malam yake cewa summa inna marja al-hudus az-zati ila al-imkan az-zati. Yace sannan shi wannan hudusu zati na biyu da muka magana yana koma zuwa ga mai imkanin zati. Zaka same shi a cikin mumkinin, akan mumkinin wujudat kurin yake aiki. Kan mutum ya manta, dole zaman yana ɗauka cewa al-wujudat sun kashi zuwa me? Zuwa uku: mumkin, wajib da kuma mumtani. To shi wannan yana koma zuwa ga me? Zuwa ga mumkin. Abin da yake a zatinsa mumkin ne, shine hudusu zati yana kuma ila imkanu zati. Wato a mumkin ɗin da yake zatinsa mumkin ne, ba mumtani ba ne ba kuma wajib ba ne ba. Shine ce fastidlalu bil hudusi zati rajiun ila burhanil imkan wal wujub. Kafa dalili ko kafa hujja da hudusu zati yana koma zuwa ne mai burhanul imkan wal wujub, zuwa dalili na burhanul imkan wa burhanul wujub, a wanda suke wujubuhum, samuwar su, wajibcin su ta me mumkinul wujub ne. Falinurakiz al-burhan huna ala al-hudus zamani fa naqul. Yace yanzu in muna so mu lura sosai, mu taskace maganar mu akan wannan hudusul zamani din, ga abin da za mu ci. Yace hudusul haya, zai kawo misali na tajriba yadda na kimiyya, hudusul zaman, yadda madda take samuwa kafin me? Kafin halittarta. Wato rayuwar kowane abu tana faruwa ne kashi biyu: halatul madda da kuma halatul wanda malaman usul suke cewa me? Fi alamin thubut wa fi alamil isbat. Yace hudusul hayat fi alamil madda, faruwa samuwar alam wannan duniya din sannan tana madda. Me madda? Asalin abin da aka halicce ta. In ka ɗauki ɗan adam, asalin abin da aka halicce shi, ko ka ce ƙasa ko ka ce mani da kowane zai, asalin wannan madda wacce daga ita ce wannan abin ya faru. To ya faruwar mutum yake a wannan duniya sanda yana alimul madda, kafin ya zama wannan mutum ɗin da yanzu muke magana, ko wannan saman kafin ta zama wannan saman da muke magana, ko duwatsu ko dabbobi kafin su zama yadda suke yanzu, asalin suna asalin farkon halittar su alamul madda, ya faru su ta kasance? Shine hudusul hayat fi alamil madda. Yace asbatal ilmu bi wuduhin, ilimi baro-baro gwari-gwari ya tabbatar da cewa anna hunaka intiqalan harariyan, akwai wani intiqal, ciratuwa ko sauyi na zafi, mustamirran, wanda yake ci gaba, min al-ajsam al-harra ila al-ajsam al-barida, daga jikin da yake har zuwa jikin da yake barid. A ce wannan abin gangar jiki ne wanda yake har, wannan harara ɗin tana intikali ne zuwa ga me? Zuwa ga wanda jikin da yake barid. Me yake so ya ce? Ajsamul hara shine jikin da yake numuwi. Da abin da aka ce yana ci gaba, shi ake cewa me? Ajsamul hara. Tun yana ɗan ƙanƙani zai riƙa girma, zai riƙa girma, zai riƙa me? Zai riƙa girma har ya kai me? To wannan intiƙalin nashi kuma yana intiƙali ne zuwa ga me? Zuwa ga abin da yake da barid ne, da ba shi da wannan numuwi din. Ilimi ya tabbatar a wannan alimul madda din, wannan harara din haka take ciratuwa Tun ba a ganin abu har a fara ganin shi, har ya fara fitowa, misali in bishiya ce, har ta fara tsiro, har ta fara ganye, har ta haka. Wannan intiƙalin ɗin da take yi daga wannan matakin zuwa wannan matakin a misalin tsiro, ko intiƙalin da shi maddar halittar ɗan adam yake, misali tun yana gudan mani ya tafi mai gudan jini, ya tafi gudan tsoka, wannan intiƙal ɗin da yake yi. To ilimi ya tabbatar da cewa wannan harariya ɗin da take haifar da numuwu ɗin shi muntakil ne, kuma wani intiƙalin ci gaba yake, domin inda babu wani ci gaban to da bai samu ba. A ce kurin ga misali ga ruwan mani a cikin mahaifa, kurin sai ya zama haka, ta za dan adam ya samu? Ba zai samu ba, in dai ba kuma ta babu mu'jiza ba ta kun fa yakun. A ce kurin haka zai ta zama, dole zai canza. Wannan canzawar da yake yi mustamira ce ilimi, wato shi sa ya ce bil wudu, ba wani abu ba ne wanda yake mutum zai inkarin shi. Sai ce wala ta tahaqqaqu fi alamin tabi'a amaliyatun tabi'iyya mu'akisatun lizalika. Yace to wannan intiqali din na abubuwan da suke haifar da numuwan su ba sa tabbatuwa, akasin su bai tabbatuwa a duniyar ɗabi'a. Wala ta tahaqqaqu fi alamin ɗabi'iyya, baya tabbatuwa a cikin duniya ta ɗabi'a. Duniya ta ɗabi'a ce wannan ta zahiri da muke gani. Amaliyatun ɗabi'iyya, wani aiki na ɗabi'a, mu'akasatun lizalika, akasin wannan wanda muka ambata. Ba wani abu wanda yake tabbatuwa a wannan duniyar ta zahiri ba ta hanyar ci gaban wannan intiƙalin harariya ɗin ba, daga jisim har zuwa jisim barid. Akasin wannan baya faruwa. Ya ce wa ma'ana zalika, abinda muke nufi da wannan, annal kaun, cewa ita wannan duniyar, yattajihu ila darajatin tasawi fiha, darajar daidaituwarta yana fuskanta jami'ul ajsam, dukkanin jiki, duk abin da yake jisim ne a wannan duniya din, min haisil harara, ta fuskan shi wannan harariya din da yake intikali da muka ambata, yana da me? Yana da tasawi. Wa inda zalika, dan haka nan ne lan tatahaqqaq amaliyatul kimiya'iyya aw ɗabi'iyya, ba in zai zamanto abin da fizi'iya, kimiya'iyya au na kimiyya, bincike na kimiyya da kuma bincike na ɗabi'a ba sa tabbatuwa sai da me? Sai da wannan amaliya ɗin. Bincike na kimiyya da bincike na ɗabi'a baya iya tabbatuwa sai ta hanyar me? Sai ta wannan amaliyar da muka ambata na intiƙalin harariya daga mustawa zuwa mustawa, daga mustawa zuwa mustawa. Don haka duniya tana fuskantar wannan istiwa'in harariya. Duk abin da kaga ya haɗu, wato akwai haɗuwan me? Akwai tasawi na harara, dacewansu. Wato idan gudan, ina yawan ba da misali saboda shi fi zuwa ƙwaƙwalwar mutane in aka ce halitta. Idan wato ƙwayan mani a matsayin madda ta farko ta halittar ɗan adam, kafin ta canza sai ta yi daidai da me? Hararar da zai iya canza ta zuwa ga me? Zuwa gudan jini. In ba ta kai wannan hararar ba, ko mu ɗauki ruwa, ruwa kafin ya tafi sai ya kai me? Bincike na ilimin sai ya kai daraja 100, sannan zai me?
Galayan.
Sannan zai tafasa. In bai kai wannan darajar ba, bayan da za a yi me? Ya tafasa. To wannan intikali ɗin da ke tsakanin kaun, jikin dukkan ajisam da suke duniya, ba sa wannan intikalin sai sun samu tasawi na daraja, darajar da yanzu zai bar wannan marhalar kuma me? Ya tafi wannan, sun zama mutasawi. Daga nan in zai tafi wata marhalar shi ma sai an samu tasawi zuwa ya dace da waccan marhala din. Yace in ba haka ba, to duk wani aiki na kimiyya ko na ɗabi'a ba zai tabbata ba.
Yani ko menene, ko menene sai an samu tasawi.
Sai an samu tasawi tsakanin wannan marhalar da yake da marhalar da zai tafi ta gaba. In ba a samu wannan tasawi din, to ta za a yi intikali zuwa gare shi? Ba zai ba. A bincike na me? Na kimiyya.
Da kuma ɗabi'a.
Da haka nan bayan da za a yi idan H2O, ba hydrogen biyu ba ne ba, da oxygen guda ɗaya, Sai a samu ruwa? In aka samu hydrogen guda uku,
Ba zai ba.
oxygen guda biyu, zai ba da ruwa? Ba zai bayar ba.
Wannan abu ne.
Dole sai an sami daidaita sawi tsakanin hydrogen biyu da oxygen ɗaya, sannan me? Sannan a samu H2O, sannan ruwa ya tabbata a kimiyyance. To wannan tasawi ɗin dole ne. Wa yastantij min zalika. To daga wannan ya ce za mu fitar da natija anal hayata fi alamil madda, cewa rayuwa a duniyar madda, sanda abu yana cikin yana maddarsa, amrun hadisun, ya ce wani al'amari ne wanda yake fararre, wala habidaya, kuma yana da me? Yana da farko.
Shi wancan hayat ɗin.
Ita wannan madda din, ita wannan madda din rayuwarta tana da me?
Mata. Farko.
Tana da farko. Me isa ya ce is law kanat mawjudan azaliyan, domin da wannan madda din za mu ce akwai ta, samuwarta kuma azali ce, wato ba ta da farko, la bidayata laha wa bila ibtida'in, ko ba ta da ibtida, ba ta sanda ta fara, wato ba ta zamanto hadisa ba kenan. Mu ce haka ga ita wannan madda din. Yace to wannan lazima istihlaki daqatul madda, abin da zai lazimta mana, zai tilasta mana shine wannan harara din zai zamanto babu ita, ta zagwanye. Istihlaki daqatul madda, wannan daƙa ƙarfi da madda take da shi har take intiƙali, wanda bincike tabbatar daga wannan mustawan, wannan mustawan, daga wannan marhalar zuwa wannan marhala din, ya ce to da ta zagwanye, zai zamanto babu ita. In ya zamanto tun farko, wato kaman kana so ka ce tun farko wannan maniyin ta za a yi zama jariri idan bai intikali zuwa gudan jini zuwa gudan tsoka ba. Dole ya zamanto akwai adam da ta gabace shi, rayuwar shi ta fara ne a duniyar me?
Mata.
A duniyar madda.
Daga wani bigi wani abu.
Daga wani abu. Idan ka ce a'a, to kana so ka ce wannan intikalin gaba ɗaya ka rushe shi. Dan adam dama can kurin haka yake.
Azali dama can akwai shi.
Eh, eh, dama can akwai shi. Zai zanto dukkan wani ajisan a'a, dama can haka suke, ba wani marahil ko su maratib da suka bi.
Yani ba lokacin da ya fara.
Ba lokacin da ya fara. In ya zamanto in muka ce maddarsa a duniya, a maddarsa farkon abin da ya samar da shi, muka ce shi ba fararre ba ne wannan madda din, muka ce ba ta da farko. To abin da muke so mu ce wannan tartibin da ilimi ya tabbatar mun kore shi.
Na'am. Wa hadha muhal.
Ba mu buƙatar shi tunda tun farko da ma azali ne ba, saboda wannan tartibi yana aiki ne a marhalar da idan mun ce madda fararriya ce, hadisa ce, rayuwarta farawa ta ba azali ba ce ba. Yace lazimal istihlak taqatul madda wandi babu zahirul hayatul maddiya munzu zamanin ba'i, da ya taimaka indi babu zahiratu ikfa, ɓoye zahirin rayuwar madda ɗin. Da tun farko mu ga wannan rayuwar ba, da mu ga mani yana canzawa kuma yana koma gudan jini ba, da kurin daga mani sai mu ga me? Sai mu ga mutum. Amma muna ganin me? Muna ganin canzawarsa. To idan kuka ce azali ne, to wannan zai lazumta me? Indi babu zahiratul hayatul maddiya, fakuwar zahirin rayuwar ita madda ɗin wanda muke gani munzu zamanin bai tsawon lokaci, cewa dama wannan marahil ɗin duka sun ɓoyi, sun ba a ganin su a cikin wannan madda ɗin, wanda kuma a waƙi ba haka ba ne ba, ya saba da waƙi, ya saba da abin da ilimi ya tabbatar. Ka kore samuwar wannan a halittar ɗan adam, juya canza intikalin shi daga kaza zuwa kaza zuwa kaza, haka dukkanin sauran halittu. In ka kore wannan, to kana so ka tabbatar da wayannan abin wanda yake khilaful waqi'u ne.
Na'am.
Yace wa ila ma zakarna ashara Frank Alin Ustaz alimin fiziya bi qawli. Yace akan wani abin da muka ambata, shi wannan malamin fiziya din yake faɗa a cikin maganarsa ƙarƙashin ƙanunul taramodiniya tarandominamiya, wata ƙa'ida ce, law ce suke ce mata ƙanun thermodynamia. Ita wannan law ɗin ƙa'ida mai take cewa? Yace asbata annal alam, ya tabbata cewa ita wannan duniyar la yazalu yattajihu ila nudqati.
Wannan wannan ko dynamic yake nufi da turanci ana suna cewa ko dynamic ko dynamic.
Wannan na thermodynamic ɗin ba? Eh, dynamic.
Dynamics.
Eh, da turanci ba? Cewa ita duniyar la yazalu yattajihu ila nuqatin tasawi, bata gushe ba tana me, tana fuskantar wata, tana da nuqtar tasawi, akwai inda suke akwai tasawi fiha darajatu hararatu jami'ul ajsad, cewa wannan harara muntaqila da muka ce akwai shi mustamirra daga jismul har zuwa jismul barid, dole akwai tasawi. Yace to duniya dole tana da wannan nuqta din inda suke da tasawi jami'ul ajsam, ba wai kuɗin adam adam ba, dukkan wani kaun. Wala tujad hunaka taqa mu'athira li amaliyatil haya, babu wani ƙarfi taqa wanda yake tasiri a wurin samar da rayuwa li amaliyatil hayat. Falau lam yakun lil alam bidaya, ya ce ba dan ita duniyar nan alam ɗin nan tana da farko ba, wa kana mawjudan min al azal, ta kasance akwai ta a farko ba, min al azal, lazima an yaqdi lil hayat ajalaha munzu amadin ba'id. To nan da ya lazimta cewa lalle tana da rayuwa, rayuwar nan kuma ta yi mata hukunci tun farkon farko, amadin amid ba'id, lokaci mai tsawo, zamanin ba'id, wanda kuma kilaful waƙi ne. Fashamsul mushrika, wannan rana da take haskawa, wan nujum da taurari, wal ard da ita ƙasar, almali'atu min az-zawahiril hayawiyya, wanda suke cike da rayuwa, rayuwa ta zahiri da muke iya gani, wa amaliyatuha, da kuma abubuwan da rayuwar suke faruwa a kansu. Yace asdaqu shahidun, shine mafi tabbatar da gaskiya ko shaida mafi ƙarfi ala annal alam, cewa lalle ita duniya ɗin nan hadasa fi zamanin mu'ayyan, ta faru ne a wani lokaci ayyananne, ba azali bace ba. Falaisa alam illa makhluqan hadisan, ita wannan duniyar ba komai bace face halittacciya kuma me hadisa, fararriya. Rana ta tabbatar da haka, taurari sun tabbatar da haka, da kuma me, da kuma ita kanta ƙasa ɗin suna daga cikin asdaqus shahid, dalilai masu ƙarfi da suke tabbatar da cewa duniya ba mecece ba, ba azaliya bace ba, badihi, tana da bidaya.
Hadisa.
Hadisa ce.
Sai na ina fahimta, yani wannan Frank ya dai kamar ya dai ƙara tabbatar da abin da Sayyidul Musannif ya faɗa wancan.
Eh, shi ne zan ce wa ila ma zakarna ashara. Wannan lodin da ya kawo tana nuni zuwa ga bayanin da muka yi. Kamar tun da yana magana da 'yan kimiyya ne, 'yan ɗabi'a, sai ka musu dalili ce to wannan magana ka kun daga aljihu ne, daga cikin kuma akwai inda sun yi bayanin da yake ƙarfafa wannan dalilin namu in cewa duniya ga yadda take, shine sai ka wannan lodin ya ce ga wannan lodin da take nuni zuwa ga me?
Abin da muka faɗa.
Zuwa ga abin da muka faɗa. Yanzu zai ƙara yin sharhi, zai takaririn burhanul hudus, zai sharhi akan wannan burhanul hudus din. Yace mimma taqaddama tabayyana sugura burhanul hudus. Sugura istidlal ne dama mantiki, akwai shaklul awwal da yake da sugura da kubura. Suguran burhanul hudus ta tabbata. Me sugura din? Yace wa hiya annal hayat fil alamil madi hadisun. Sugura din mantiqiyan shine me? Rayuwa ta wannan duniyar, a duniyar madda, hadisun ce, fararriya ce, ba azali bace ba. Wato ita wannan duniyar a farkon madda ɗinta rayuwarta fararriya ce. Falaisa bi zati lahu, rayuwarta ba zatinta bace ba, kamar yadda wasu suke so su tabbatar. La, da ba ta da rayuwa aka samu mata da rayuwa. Waliyudamma ilaiha al-asl al-badihi al-aqli, ya ce domin mu ƙara jingina, mu ƙara tabbatar mata da asali wanda yake kuma badihi ne na hankali, hankali yana da kashi da wuri. Wa huwa anna kulla amrun, Shine sai mu ce kowane al'amari gairu zati mu'allal, wanda zatinsa ba shine illansa ba. Kama anna, wato in ya zamanto wani al'amari shine zai samar da kanshi, shi muke korewa cewa kowane al'amari gairu zati mu'allal,
wanda ba shi da illa.
Illarsa ba ita ce zatinsa ba, wato zatinsa ba shine illarsa ba. Gairu zati mu'allal, wato illarsa ba daga zatinsa take ba. Kama anna kulla hadis, kama yadda kowane fararren abu, labudda lahu min al-muhdith wa khaliq, dole zamanto yana da wanda ya farar da shi, kuma dole zamanto yana da mai mahalicci.
Afwan, sai na nan da ya ce ghairu zati mu'allal, kaman
Zati mu'allal shine wanda shi zatinsa ne mai shine illarsa.
Yani yana istikrajin wajibul
Wajibul wujud, eh, yana istikrajin wajibul wujud, wanda shi illar zatinsa, illarsa zatinsa ne.
samuwarsa
Shine ya ce to kowane abu gairu zati mu'allal, ba zati mu'allal ba ne ba. Kaman yadda ya zamanto kowane hadis, to dole yana da me, na ce wannan fararen abin, to dole a samu me, to waye farar da shi? In dai ba za ka ce mishi waye farar da shi ba kenan, to ba shi da me, ba shi da farko, ba fararre ba ne ba, hadis ba ne. In dai ba za ka ce waye halicci kaza ba, to kenan shi ba me, shi ba halittacce ba ne, ba halittarsa akai ba. Khaliqu ne, khaliqu ne, baka ce mishi waye halicce shi. Fama huwa al-muhdis li hayatil madda? Yace to dan haka wane ne muhdis ya farar da rayuwar madda? Wannan madda ta alam, wane ne muhdis ɗinta? In ma hiya nafsuha, ko dai zamanto ita ce da karan kanta, ita ce ta farar da kanta, au gairaha, ko kuma wani abu ne wanda ba ita ba.
Ta fara da kanta, tuntuni mun kora wannan.
Yace walakin al-fard al-awwal batil, sai dai fardi na farko na cewa ita ce ta samar da kanta, wannan ya riga batilun ne tun farko. Li'anna al-mafrud annaha kanat qabla hudus al-hayat, domin in ka ce ita ce ta samar da kanta, abin da wannan yake farlantawa shine mai ta kasance kafin hudusul hayat laha faqidatul laha. Ka ce ita ce wannan madda din rayuwarta, ita samar mata da rayuwarta, kenan dole akwai ta kafin me ta samar da rayuwar.
Akwai ta kafin ta samar da rayuwa.
Babu ya zama to abin da ba ta da shi kuma a ce ta samar da shi.
Eh,
Dole da mutum in ka ce ita ce da kanta ta samo da kanta rayuwa, kenan dama akwai ta, domin abin da babu ba zai samar da abin da yake akwai ba.
Abin da ke da akwai ne yake samar da abin da
Dole akwai ne yake samar da abin da babu shi. Daga akwai ne ake samar da babu, abin da babu shi a samar da shi. Annaha kanat qabla hudusul hayat, kenan ta kasance kafin ta samar da rayuwar akwai ta. Wanda ko mun ce wannan rayuwar laha fa'idatu la, ko mun ce ba ta da rayuwa ne fa. Muna cewa wannan madda din ba ta da rayuwa, akwai abin da ya samar mata da rayuwa, sai ka ce ai ita da kanta ce ta samo da kanta rayuwa, kenan da tana da rayuwar tun farko.
Kuma wannan ba zai yi ba.
Ba zai yi, mustahil. Wa faqidu shay yastahil an yakuna mu'tiyan lahu, wanda bai da abu mustahili ne ya ba da wannan abin da ba shi da shi. Da haka fala manas min qubuli fardsan, da haka babu makawa, dole sai dai mu karɓi magana ta biyu. Baka da wani mafaka kuma sai dai ka karɓi magana ta biyu. Fardi na biyu shine cewa illar ta daga gairaha ne, ba daga nafsiha ba. Fa hunaka mawjudan akar wara'u alam al madda wal mawjud lil madda wa muhdis al hayat laha. Da haka sai to akwai wani mawjudin daban wanda yake koma bayan ita duniya din, alamul madda din, huwal mawjud lil madda, shine masamin ita madda din, wa muhdisul hayati laha, kuma shine ya samun mata, ya fara mata da rayuwa. Wannan shine abin da zai karbo.
Babu tsoro.
Yace ilahuna tamma dawrul hudus zamani fil burhan. Yace zuwa ne zaman gama magana akan me hudusus zamani a cikin wannan dalilin.
Wa an taja anna hunaka mawjudan ghayra maddi, kuma mun fitar da nace cewa akwai wani abin da yake samarwa wanda yake shi ba maddi ba ne ba. Ita wannan madda din dole abin da zai samar da zama to me ba maddi ba ne ba ita. Muhdisan li hazal alam al madi, wanda shine kuma wannan gairin maddi din shi yake samar, yake farar da duniyar madda din. Wa amma anna zalikal muhdis hal huwa mumkin aw wajib. To yanzu ko magana ta koma kan cewa wannan muhdis din gairin maddi mumkin ne ko wajib, wa hadisin aw qadim, shin shi ma hadis ne ko qadimi ne? Yace fala budda li isbatihi min al-luju ila burhan al-imkan wal wujub wal imtina' ad-dawr wat tasalsul. Yace wannan dole ne wurin tabbatar da shi mu koma mu nemi taimako min al-luju, mu nemi taimakon burhan al-imkan wal wujub wa imtina' ad-dawr wat tasalsul, wannan duk zai zo nan gaba.
Luju koma.
Eh, mu nemi taimako isbati min al-luju, dole ne mu tabbatar da shi ta hanyar neman taimako daga me? Daga burhan, mu koma zuwa burhan al-imkan wal wujub wal imtina wal dawr wat tasalsul. To akwai al-ijaba an shubhatur rusul. Shi wannan rusul din shi ma ya kawo tashi shubha din. Yace inna libertran rusul hahuna shubha, yana da wata shubha shi wannan Bertrand Russell din. Yajibu an najibu anha, ya ce wajibi ne mu amsa ta wannan shubha din. Me shubha? Sai ya ce wahiya annahu ba'da al-ishara ila qanun, bayan ishara zuwa ga wannan kanun din ta thermodynamics, sai ce wa ma ya tarattabu alaihi min hudusul alamul madi, da abin da yake da alaka da alamul madi kamar yadda muka yi magana. Kala da ya magana akan ta sai ya ce la yasihu an yastantij minhu anna al-alama makhluq li khaliqin wara'u. Yace wannan bai inganta ba, wannan da wannan law din da kuka magana akan shi bai zai tabbata iya fitar da natija daga wannan yastantij minhu ay min al-qanun, bai inganta ku fitar da natija daga wannan kanun din cewa ita wannan duniyar wai halittacciya ce, kuma halittacce ta mahalicin nata wajenta ne, wara'ahu wara'ul alam. Me isa bai inganta ba haka? Yace li anna istintaj wujudul khaliq, domin istintajin wujudul khaliq, natijar samuwar khaliq, istintajin illi, ya ce istintaji ne na illa. Wastintajil illi, shi kuma istintaji fitar da natija in dai ta illa ce, fil ulum, a dukkanin ilmin muka, gairu ja'iz, bai halatta, illa iza in tabaqat alaihi alqawanin ilmiya, sai an ɗabbaka mishi dokoki da ƙa'idoji na ilimi. Wa min al-ma'lum, kuma kar ku manta wani abu ne sananne, istihalatu ijra'ul amaliyatil tajribiyya, istihala rashin yiwuwar tabbatar da wani aiki na tajriba da ake tajriban shi ala khalqatin, akan wata halitta, ala khalqatil alam min al adab, a tabbatar da shi daga babu. Halittar duniya khalqatil adam, kace zaka tabbatar mata da samuwa kuma daga babu. Yace wannan ya saba da hankali, ya saba da abin da ilimi ya tabbatar. Wato duk abin da ake so a tabbatar da shi tajriba, to dole ya zama ta hanyar me? Tajriba zahiri, shi ma abin da za a tabbatar shi ma me ana ganin shi. Amma an ce zaka tabbatar da abu na zahiri kuma daga babu, ya ce wannan ya saba mai mukhalif lil ilm, ya saba ilimi.
Kamar ko bai dai bai fahimta ba ko ya manta, kamar an ce shi wanda ya samar da ta ɗan gairu madi, ba mun ce gairu madi ba.
Ai gairu madi akwai abubuwan da madi ba gairi ba dole zanto mai malmusu, kaman kuwa nafsiya duk sun yarda da ita ai. Amma me kaga ba madiya bace ba. Sun aka ce gairu madi a am zai suna imani da za su ce da wannan akwai madi, akwai abin da yake ba madi ba ne ba, madi da ma'anar zahir na ɗabi'a. Ya ce fa fardu kaunil alam makhluqan li khaliqin muhdis, ya ce fardin kadarta cewa samuwar wannan duniya ɗin ta samu ne daga wani makhluki wanda yake khaliqun ne muhdis, shi ma muhdis ne, Laisa aula min fardi hudusihi bila illatin muhdisa, bai fi ba, bai fi kadarta samuwar ta ba daga illa muhdisa ba. Wato mu ce samuwar wannan duniyar daga wata illa ce hadisa, to ai bai da fifiko akan kuma mu ce illa ta samu ita ba hadisa ba ce ba. Wato kamar yana so ya ce babu bambanci da mu ce abin illata daga wajenta ne, bai fi mu ce kuma illata daga gare ta ba ne ba. Nafsu shi yana ganin babu bambanci tunda dai duka adam ne. Yace fa innal fardaini mushtarakan fi naqdil qawanin al ilmiyya al mashhudatu lana. Saboda duka wayannan farlolin guda biyu, kaddarorin guda biyu, in mun kadarta cewa illarta daga wajenta ne ko mun kadar cewa illarta daga gare ta ne, dukkanin sun saba da me?
Abin da
Ka'idoji da dokoki na ilimi wanda muka shaida mu, domin dukkaninsu za a tabbatar da su ne daga me? Daga babu. Shine malam ya bashi amsa, ya ce wal jawabu anha anna burhanal hudus kama arabta. Yace shi wannan burhanul hudus kamar yadda ka sani mutashakkilin min muqaddimatayn, ya haɗu ne daga muqaddima guda biyu. Al'ula, muqaddima farko, hudusul alam, shine faruwar ita duniya din. Wa haza natijatun wadihatun min al abhas al ilmiya at tajribiyya, wanda shi nan kuma natijarsa ƙwaro a fili take, ta faru ne daga bincike na ilimi wanda yake na tajriba, wato an gwargwada shi ya tabbata cewa samuwar ta hadisa ce. Muqaddimar farko kenan. Muqaddima ta biyu, wasaniya al-aslul aqli al-badihi, dalili ne kuma na hankali badihi. Asali hankali yana me? Yana idrakin wannan. Walaysa hadha mustafadan min al-abhas al-ilmiya. Shi kuma wannan muqaddimar ta biyu ba yana samuwa ba ne daga bincike na ilimi, tunda abu ne aqli.
Na'am. Bale.
Bal huwa kharijun an nutaqil ilm al-tajribi ra'asan. Yace ra'asan tun farko ma shi baya cikin tsaikon abin da yake ilimi ne da ake jarraba shi, ba abu ne na ilimi tajribi ba, tunda abu ne da yake aqli. Yace fa in kana al-muradu rusul, idan shi rusul yana nufin min tasawi fardul makhluqiyyatil alam, daidaita kaddarawar halittar duniya, wa fardu wujudihi sudfa, da kaddarawar samuwar ta sudfatan, wato ba tare da illa ba, annahuma kharijatan, cewa wa'annan kaddarorin guda biyu, fardodin guda biyu sun fita an nutaqil ulum tajribiyya, sun fita daga tsaikon ilimi na tajriba. Yace fa sahihun, maganar sa gaskiya ce, kuma muna tare da kai in wannan kaddarawa kake nufi.
Eh. Sahih.
Lakinnahuma ghayra mutasawiyin inda al, sai dai a wurin hankali ba haka ba da suke ba.
Sahih.
Asare allazi huwa al-hakim, wanda kuma wannan aqlin din shine mai yin hukunci, al-farid, shi shi kadai, fi amsal hazil abhas, a irin wa'annan binciken, abhasul aqliya al-kharija an nutaq al-ulum al-tajribiyya al-hissiyya. Duk wani abu wanda yake ya fita daga bincike na tajriba na zahiri na his, to me yake hukunci akan shi? Hankali ne.
Hankali. Sahih.
Duk abin da ba za a gani ba za wannan hawasul khamsa din, tajribar shi ta fita daga hawasul khamsa hissiya, to me Hakim a kansa? Yace shine akali.
Sahih.
Malam ya ce fa ka'annar rusul, kaman shi rusul yana so rafadal aqal, yana so ya kore hankali ne, wal barahin aqaliya, yana so ya kore hujjoji dalilin hankali, wa hasra tariqul istidlal ala tariqatil hiss wal istiqrar wal tajriba.
Sahih.
Kawai ya taskace hanyar istidlali, kafa hujja, shine ko hanyar hissi, his, ko hanyar istiqra, ko hanyar tajriba.
Tajruba.
Yace kurun wannan hanyoyin su ne turuqul istidlal kawai.
Tajruba madiya.
Kamar haka shi rusul yake so ya ce, ko dai yana so ya kore hankalin gabaki ɗaya, ko yana so ya kore bayan za a kafa dalili da hankali sai ta hanyar wayannan mai hanyoyin guda uku. Yace kama huwa muktaru jami'ul falasifa, wannan kuma wannan shine abin da dama mafi yawan falasifa suka zaba, alhissiyin, amma fa falasifa wanda suke hissiyuna, wanda suka yi imani da kullun da hissa, al-arabiyin, turawansu, wa gairihim, da wanda ba turawansu ba. Yace wa qad barhana ala fasadi hazal mabna fi mahalli, kuma mun yi magana akan bacin wannan madogarar tasu a mahallinsa, wato ba a nan ba, yayin magana akan rashin ingancin madogarar cewa bayan za a yi a kafa hujja sai ta hanyar his Ko istiqra ko kuma tajriba.
Ko tajriba.
His shine abin da yake ɗayan hawasul kamsa yake iya gani. Istiqra'i, an istiqra'in tatabu'in abu aka tabbatar babu sama da wannan, ko tajriba na kimiyya. Yace mun yi magana akan banansa. To kawai malam ya gama burhan, sai zai rufe da ayoyi da hadisai. Yace burhanul hudus fi alkitab was sunna. Muna da lokaci ko mu karasa?
Mu kalle shi ba?
Eh, mu karasa shi, ba shi da yawa.
Ba sai sabon karatu ba.
Yanzu kuma zai kawo dalilai na Alkur'ani, ayoyi da kuma hadisai akan wannan dalili din. Yace inna fil kitabil karim nususan ala hudusil kaun ardan wa sama'an wa ma bainahuma wa ma fihima. A cikin Alkur'ani mai girma akwai nassoshi da suka zo akan hudus, faruwar kaun, ita duniya din, ardan wa sama'an, kasanta da samanta, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, wa ma fihima, da wanda ke cikin su, wanda ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa. Qala subhanahu, Ubangiji madaukakin sarki yana cewa anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Cikin Suratul An'am. Anna yakunu lahu walad, ta zai kasance a ce yana da ɗa, wa lam takul lahu sahiba, bayan kuma ba shi da mata, wa khalaqa kulla shay, shine kuma ya halicci komai. Akwai masu iskali kan mai taɗawilin ba mu ɗawwala karzancen. Akwai masu iskali da yawa akan aya. Ya za a yi Ubangiji ya faɗa haka? Anna yakuna lahu walad, ya za a ce yana da ɗa? Me dalilin cewa yana da ɗa? Sai ya ce walam takul lahu sahiba, saboda bai da mata. Dama in baka da mata baka samu ɗa ba?
Ina kana mata.
Ba za ka samu ɗa ba in baka da mata?
Ɗan uwanka ko?
Wato suna iskali akan samuwar Isa da Adam.
Dama.
Ah, dama sai da mata ake samun ɗa, ya Ubangiji, har yau kake kore kanka, ta za a ce kana ɗa saboda baka da mata? Anna yakuna lahu walad. Ce musu ya za ya samu ɗa? Me yasa zaka faɗa haka? Walam takul lahu sahiba, ba shi da mata. Adamu daga wace mata aka yi shi? Adamu ɗa ne ko ba ɗa ba?
Ɗa ne.
To daga wace matar?
Adam ba ɗa ba ne.
Menene? A'a, la ta menene?
In ka ji an ce ɗa, ai to ai haihuwar shi aka yi.
Ah, shi Adam ba haifarsa aka bi kenan.
Shi Adam, Allah yin shi kawai.
Yi. Kalaka shi.
Isa daga wa aka haife shi?
Shi daga Maryam.
Maryam, to ita kuma waye mijinta?
Kun fa kun ta yi ta yi sa.
Ah.
Eh.
Abin da suke so iskalin suke kawo kenan. Ana iya samun ɗa ba sai ta hanyar mai miji da mata ba. Ubangiji kai ma ka yi, ka kuma tabbatar, amma ya za ka kore kanka ɗa saboda kurin kuma ka ce dalilin shine saboda baka da mata?
Haka suke cewa.
Ka gane iskalin? Dan kurin mutum bai da mata sai a ce ba zai samu ɗa ba? Wannan bai zama kafiyin ba, domin ga wasu ‘ya'yan sun samu kuma babu me, babu mata. Maryam ita kaɗai babu miji. Adamu shi babu mijin ma babu me matar, kuma aka me aka samar da shi. Hawwa'u ita daga wacce mata ta fito? Ko ita ba ya bace ba?
Yawa.
Hawwa'u.
Ita ba ya haife ta.
Yawa.
Halitta mace ita aka yi ta ba.
Akwai iskali a kai.
Wa qala subhanahu, Ubangiji madauki sarki ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna. Ubangijin shine wanda ya halicci sammai bakwai da kuma ƙasa kwatankwacin ta, wato ita ma guda bakwai. Fasarraha fil ayati al-ula bi khalqi kulli shay. Ubangiji a ayar farko ya sarraha cewa shi ya halicci komai, faɗin shi wa khalaqa kulli shay. Wa fil ayati sani, aya ta biyu kuma ya sarraha bi khalqi samawati wal ardi, cewa shine ya halicci sammai da ƙasai. Wa qad sarraha fil ayati taliya, a kuma ayoyi da za ta zo ya sarraha bi khalqi kulli dabba, Cewa shi halicci kowace dabba, haiwan. Qala subhanahu: wallahu khalaqa kulla dabba. Wa qala fi haqqil insan, sana a cikin haƙƙin ɗan adam kuma yana cewa: hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Ashe bai zo wa ɗan adam ba wani lokaci, wani zamani wanda kwata-kwata bai kasance ana ambatan shi ma, kwata-kwata babu shi a wannan lokacin ba, amma san da shi ba. Lam yakun shay'an mazkura, zancen sa ma ba a yi. Ashe wannan zamanin bai zo mishi ba. Kenan an yi wasu zamana da kwata-kwata babu shi. Ila gairi zalika min al-ayat, da wasu daga cikin wayannan ayoyin. Wa kullu makhluqin fa huwa muhadisun, kowane makhluqi to hadis ne, duk abin da ke halittacce ne to fararre ne, fi zatihi, a zatinsa. Kama anna kullu makhluqin maddi, kamar yadda kowane abu da yake halittacce ne na madda, hadisun zatan wa zamanin, to fararre ne a zatinsa, fararre ne kuma a zamani. Fal ayatun naziratu ila al makhluqiyyati al alam al maddi naziratun ila burhan al hudus. Da haka malai ce duka ayoyin da suke sun kalli halittar duniya ta madda, to suna kallo ne zuwa ga me? Zuwa ga wannan dalilin na burhanul hudus da muka yi magana. Wato yana so nuna alakar ayoyin da wannan burhanul hudus da muke magana akan shi. Wal ahadisul marwiya an al itrat tahira, sai kuma hadisai da aka rawaito daga a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam fi hudusil alam, akan kasancewar faruwar duniya, cewa ala nuni zuwa ga samuwar shi, zuwa ga me? Ala azaliyatihi, akan kasancewar shi bai da farko. Domin da bai kasance azali ba, to da kuma halittun musu zamanto muhudis, da bai iya samar da komai ba. Amma kasancewar halittunsa samammu ne dalili ne akan cewa shi kuma azali ne. Wa qala alayhi salam, sannan a wani wurin yake cewa: alhamdulillahi dalu ala qadamihi, ala qidamihi. Godiya ta tabbata ga Ubangiji ke nuni zuwa ga qidamihi, rashin farkonsa, qadim. Bi hudusi khalqi, ta yaya tabbatar yake nuni zuwa ga cewa shi qadimin ne? Yace bi hudusi khalqi, da faruwar halittunsa. Kasancewar halitta hadisa dalili ne akan cewa shi kuma me? Qadimun ne. Wa bi hudusi khalqihi ala wujudi, kasancewar halittarsa kuma hadisa ce dalili ne akan me? Samuwar shi. Domin samun me shi ke samar da me? Shi ke samar da hadis. To kasancewar halittu hadisai ne yana nuni zuwa ga samuwar shi, kamar yadda samuwar halittu yake nuni ga kasancewar shi kuma kadimun ne. Kenan kasancewar halitta hadis yana nuni zuwa ga cewa akwai Allah, sannan kuma Allah nan kadimun ne. Dakala rajulun ala Imam Ali bin Musa Rida, wani mutum ya shiga wajen Imamun Rida alaihi salam, wa qala, yace: ya ibn Rasulullah, ya dan manzan Allah, mad dalilu ala hadasil alam, me dalili akan faruwar duniya, cewa duniya fararta akai, tana da farko, hadisa ce? Faqala alaihi salam, sai Imamu Rida alaihi salam yake cewa da shi: anta lam takun summa kunta, da babu kai ai, sai kuma ka kasance. Wa qad alimta, sannan kana da tabbacin annaka lam tukawwin nafsak, ba kai ne kai kanka ba. Wala kawwanaka man huwa mislik, kuma ba wani ba ne irin ka yayi ka. Tunda ka yi da babu kai, kuma yanzu ga ka, kuma ka tabbatar kai ba kai kai kanka ba, kuma wani irin ka ba shine yayi ka ba.
Kuma ba ka
Wani yana cewa kenan duniya hadisa ce. Abu Shakir Daisani.
Az-Zindiq. Az-Zindiq.
Eh, Abu shi yana daga cikin wayanda suka yi muhawara da Hisham bin Hakam.
Na'am.
Almajirin Imam Sadiq, wanda Imam Sadiq ya sallama mishi duk wata munazara in ta za a tattauna da mulhidai, sai ya ce ya ce tura mu Hisham bin Hakam. To shi kuma wannan Abu Shakir ɗin ba Yahudi ne asalinsa, amma ya da mutane daban-daban ya yi galaba a kansu saboda falsafa da yake da ita. Ya suka haɗu da me? Sai suka haɗu da Hisham bin Hakam. Aka ce aka gaya mishi shi ma masani ne, shi ne suka yi munazara.
Shi suke tambayar da kadir ne da wannan kudurar tasa zai iya sa duniyar nan a cikin kwai ba tare da an rage duniyar ko an girma kwan ba.
Kwan ba.
Shine Hisham ya shiru, ya ce dan ba lokaci zan zo maka da amsa. Sai mishi irin gadaran nan, ya ce je kana baka shekara guda, haul shekara guda ya bashi. Ya ce je shi tunaninsa babu amsa.
Ba zai iya
Ya ce je ka an baka shekara guda, zan jira ka zo mun da amsa. Shine da ya zo sai ya samu Imam Sadiq, sai yake gaya mishi, ya ce ga tambayar da aka mishi. Shine Imam ya bashi wannan amsar mashahuriya, yake ce masa ya Hisham, ajib. Ya ce ya Hisham, kana da hawas, hawas ɗinka guda nawa ne? Ya ce guda biyar. Ya ce wanne ne mafi kankanta a cikin su? Ya ce nazira, ido. Sai ce kallon min duniyar nan gabaki ɗaya. Ya kalla.
Ana iya kalle
Ya ce me ka gani? Ya ce na ga sama, na ga ƙasa, na ga duwar wasu, na ga abubuwa da yawa. A wata waya an ce sai da ya ja shi bayan gari. Ya ce duka kaga komai? Ya ce eh. Ya ce da wannan hadisa ɗin, adisa wato ƙwayar idanka, ƙwayar idan.
Kwayan ma.
Eh, ya ce wannan ƙwayar idan ita take gani, da wayannan abubuwan da gani, wanne fa wani girma? Ya ce babu haɗi. Ya ce aka wannan idan naka adisa ɗin da ƙanƙantar ta iya ganin duk wayannan abubuwan da dukkanin girman su, ba tare da su abubuwan an rage musu girma ba, kuma ba tare da adisa ɗin an faɗaɗa ta ba, ta fi su girma. Ya shiru. Ya ce to ubangijin da ya yi wannan zai iya sa duniyar a cikin kwai ba tare da kwan an rage shi an faɗaɗa shi ba, ba kuma tare da duniya kuma an rage ta ba.
Ko an su
Hankali ne yake tunanin cewa dole abu ƙarami zai iya gana, dole zai iya ganin iya abin da ya fi girma ne. Hankali ne ke idrakin wannan. Amma yanzu kullum ka kalli wannan plus ɗin, za a gan shi gaba ki ɗayansa, amma da wannan abin da ƙwaye idan wanne fi girma?
Ba.
Babu haɗi. Ta aka yi wannan ɗan ƙaramin abin ya gan shi gaba ki ɗaya, ko ba rage shi aka yi ba ya zama ƙasa da girman idan, kuma shi ƙwaye idan ba faɗaɗa shi aka ko ba tare da duniya an rage ta ba ko kwan an faɗaɗa shi. Wannan shine Abu Shakir Sani, mazhaba ce guda a ƙarni an yi ta mai tsawo. To shi wannan Abu Shakir Disani ɗin ya zo ta Imam Sadiq wa qala, ya ce mad dalil ala hudusul alim. Ya ce to lokacin da Hisham ya zo ya gaya mishi wannan amsar ne, ya shiru, ya ce wannan amsar, ya ce wajen malami na. Waye malamin naka? Ce aka yi shi labari. Ya ce sai ya zo ya ga Imam Sadiq. To shine ya riƙa zuwa wurin Imam yana yin tambayoyi. To daga cikin tambayoyin shine yake tambaye shi mad dalila ala hudusul alam, me dalili akan cewa wannan alam din hadisa ce, fararriya ce? Imam bai bashi amsa ba. Fada al Imam, sai Imam ya sa aka kawo mishi bibaidatin, aka kawo mishi kwai. Fa wada'aha ala rahati, sai sa shi akan raha sanan tafin hannunsa raha. Faqala, sai Imam ya ce da shi haza hisnun malmum. Ya ce wannan kwai din da ya dora shi akai, yau ga wani abu mai kaman kwai. Ya ce wannan kwai din hisn ne malmum, hisn wato yana da kariya. Wannan kariya kuma mustadira, shakalin kwai wannan da turanci suke cewa spherical shape ɗin nan, shi suke cewa malmum.
Malmo.
Ya ce wannan husn ne yana da kariya, amma kariya tashi mustadira, ba za ka ce mata cycle ba, malmum. Dakilahu ko dakiluhu, a cikinsa ya ce garqa'un raqiqun. In ka fasa kwai, wannan fata da take cikin wannan hisin din za ganta fara.
Bale banda bawon.
Banda bawon falfala ɗin, ya ce to ita ce ake cewa garka. Ya ce wannan fatar garka raƙiƙun, wacce take raƙiƙ mara ƙarfi, laɗifun bihi, wacce take tana sa mishi taushi. Ya ce fiddatun sa'ila, a cikin shi kuma akwai mai fidda sa'ila, sannan kuma akwai mai wa zahabatun ma'iya, akwai kuma zahab ma'iya. Fidda sa'ila shine wannan farin ruwan. Ka san kwai a cikin shi kala biyu ne, akwai fari, akwai kuma wannan yalan.
Yalo, eh.
To wannan farin shi iman ya abbara shi da mai fidda sa'ila, saboda ya fi kama da fidda, ruwan azurfa.
Shi kuma wancan ruwan zinare, saboda ya fi kama da ruwan zinare, wannan ya cike da Hausa sunanta gunduwa cike shi mutumi ya sunanta da Hausa ne, wannan yalan na ciki, na cikin kwai.
Gwaiduwa.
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 Eh, yellow din ita ya kira da zahbatun ma'iya. Ya ce a cikin kwai wayannan abubuwan ne, gashi da wannan hisin ɗin malmum a cikin shi, akwai wannan fatar raqiq latifan bihi a cikin shi, akwai wannan ruwan fiddatin sa'ila, akwai zahbatun ma'iya a cikin shi.
Zabatun ma'iya shine gwaiduwan.
Eh, gwanduwa ɗin, yellow ɗin ba, wannan kuma wannan farin. Sai Imam ya ce summa tanfaliku an misli dawus. Ajib. Ya ce amma wannan kwan da kai ka yarda cewa duk abin da na faɗa akwai shi a ciki, tanfalik sai ya fashe, in shakka sai ya tsage, sai ya zama mai, sai ya zama dawus. Sai ce a dakhala hashe, ka sa mishi wani abu ne? Da ni da kai duka mun san me ke cikin wannan kwan. To ya aka yi ɗawisu ya fito daga ciki? Wani abu aka sa mishi? Fa qala la, sai shi mishi a'a. Sai Imam ya ce shi alaihi salam, fa hadha dalil ala hudusil alam. Wannan dalili ne akan cewa duniya hadisa ce. Ka tabbatar babu wannan ɗawisin a ciki, amma yanzu gashi me, gashi ya fito daga cikin wannan kwan ne zai fashe, sai me, sai ɗawisin ya fito. To haka duniya take.
Kaman kwan ɗawisu ne misali kenan, ya mai misali da shi.
Ya mashi misali da ɗawis, amma duk ƙayawan suke daga ƙwaya iri ɗaya ne. Ko ka ce zakara ya fito ko agwagwa, duk abin da suke kwai nafsu shi. Sai dai kila Imam ya ɗauki ɗawis ne saboda in ka kalli ɗawis shakalinsa da yanda yake fitowa yana da wata bambancin da sauran tsuntsaye, yana da wasu mu'ujizozi daban. Imam ya yi magana akan shi ɗawisu, mu'ujiza kala-kala da yake da ta halitta da Allah ya mishi.
Ce ba a cin shi ko?
Eh, ba a cin shi. Sai mu tashi burhanul imkan wal wujub. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj.
Muhammad